Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 32, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda wannan ƙatoton allo ya bayyana. Sanarwa ce ta musamman ga dukkanin wani wanda yake bakin wajen. An gaya musu ga yanayin yadda za su shiga cikin dungeon ɗin, sannan kuma ga hukunci ga dukkanin wani wanda bai yi nasara ba. Za ka iya cewa wannan ɗan gajeren bayanin ya musu maganin hayaniya da dama da suke yi da kace na ce da ake yi a tsakaninsu. Aƙalla zuwa yanzu kowa ya san inda dungeons ɗinsa da aka sace suke. Tambayar shi ne, ta wace hanya za su janye dungeons ɗinsu su mai da su hannunsu kamar yadda suke a da? To amma yanda ma suke wannan tunani, sai kawai wannan ƙatoton allon ya ɗauke, wani sabon sikirin ɗin ya bayyana. To amma kuma wannan allo da ya bayyana yana da bambanci matuƙa da dukkanin allo da kowa ya saba gani a wannan duniya na Immortal Dice, kuma ya bambanta da wancan wanda ya ɗauki. Duk da yake cewa girmansu ya yi kamanceceniya da juna. To amma kuma wannan allo faifan bidiyo yake ɗauke da shi na hawa na farko a cikin wannan dungeon ɗin. Wannan hawa na farko yana nuna ƙungiyoyi guda biyu, kowace ƙungiya tana ɓangare na daban a cikin wannan hawa. Ɓangarorin guda biyu suna nesa da juna. Kai, me wannan Lancel ɗinmu ne, tabbas Lancel ɗinmu ne. Wani ƙaramin demon wanda ya fito daga cikin jinsin Monkey King. Fuskarsa a shafe take, babu alamun hanci, sannan kuma ga jikinsa nan a rufe da gashi. Ya faɗa cikin haushi da cije kaifafan haƙoransa, yana nuna daidai hawan da ya bayyana a daidai kan wannan allo mutane kowa yake gani. Kuma wane ne wancan ƙaramin demon ɗin ɗan ƙabilar Hoskin? Ban taɓa ganinsa ba. Ya ƙara bayani yayin da yake nuna jikin Dailas na doki. Shi kuwa Dailas ɗin yana can, bai ma san me ke faruwa ba. Wane ne wancan yaron mai jan gashi? Asiri aka yi masa? Kuma me yake ɗauke da shi a bayansa? Mutanen da suke zaune a wajen sai suka yanke shawara. Nan da nan suka fara surutai suna hasashen masu waye waɗancan mutane. To amma dai kowa a cikinsu ya samu nutsuwa yanzu. Hayaniya da juna ba za ta haifar masa da ɗa mai ido ba a yanzu. Ƙoƙarinsu shine su gane wane ne Edad, wane ne Dallas. Ko da yake a bayyane yake zai yi wahala su iya gane waɗannan mutane guda biyu, ko babu komai Edad mutum ne da suke kira da outsider, ba ma daga wannan duniya ya zo ba. Shi kuwa Dallas an ɗaure shi sama da shekara 1000, wataƙila lokacin yana waje dukkanin ma mutanen da suke wajen ba a haife su ba. Sai dai kuma abin da ya taimake su shine amfani da Edad da fasaha wacce take ta turɓaya, narkakkiyar wuta wadda ake kira da lava. Kwamanda Ɗaya Bayar, ƙaramin demon ɗin ɗan ƙabilan Monkey King, ya juyo a fusace yana kallon kwamandan da ya fito daga cikin ƙabilar Bayar. Ni na san kuna da sa hannu. Wannan ɗaya ne kawai daga cikin ƙulle-ƙullenku na munafunci. Wancan yaron da yake da jan gashi ya yi amfani da fasaha ta turɓaya. Ɗaya ne daga cikin mutanenku. Tabbas ɗaya ne daga cikin mutanenku. A'a, ba za ka ce ɗaya ne daga cikin mutanena ba. Wataƙila ɓata gari ne ko kuma irin ma'abota 'yan na wanda ba su da gida, wanda suka gudo daga wani sashin na duniya. Kuma zai iya faruwa, ni ba ma taɓa ganinsa ba. Kalli kayansa ka gani. Kwamanda Ɗaya Bayar musu ya yi yayin da ya juya Ɓangaren inda tentinsa yake, ya kirawo ɗaya daga cikin masu taimaka masa. Mutumin ya taho da sauri yana ɗauke da wani ɗan ƙatoton sumulmulallen dutse. Wancan yaron yana amfani da fasahar matattarbaya. Duba min na ga kwangilarsa, ya ba mutumin umarni. Nan da nan dutsen da yake hannun wannan mutum ya fara yin haske, layi-layi na hatimi ya fara bayyana a kai. Nan da nan layi-layin na hatimi ya fara narkewa zuwa shuɗin haske mai danƙo. Sunaye da hotuna suka dinga wucewa a kan wannan dutse da sauri da sauri. An ɗauki dogon lokaci ana haka. Bayan ɗan lokaci mutumin ya juyo ya kalli kwamanda ya kuma buɗe bakinsa yana so zai yi magana, to amma kuma ya rufe bakin nasa. Ya sake juyowa ya kalli dutsen da yake hannunsa, ya sake maimaita gwajin da ya yi aƙalla sau biyu zuwa uku. Kafin da a ƙarshe ya yanke shawara ya juyo ya kalli kwamandan nasa. Baya daga cikin jerin sunaye da muke da su. Ba shi da kwangila da gidanmu a kan iyaka. A daidai wannan lokaci sai kawai wajen ya tsit. Dukkanin mutanen da suke wajen rufe baki suka yi suna kallon kwamanda Ɗaya Bayar. Shi kansa Ɗaya Bayar baki ya rufe ya ma kasa cewa komai. Ɗaya daga cikin wakilan da suka zo daga ragowar gidaje shi ne ma ya samu dama ya bayar da amsa a maimakon kwamanda. Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Mutum kamar wannan bai kamata ya zama yana rayuwa a kan iyakanmu ba. Ba zai yiwu ba. Ka tabbata ba dutsen ku ba ne ba yake da matsala. Sake dai gwadawa ka gani. To ko kuma wani aiki suka tura shi na ƙarƙashin ƙasa kamar yadda suka saba, su waɗannan guda biyun ba su sani ba, shi ma kwamanda Ɗaya Bayar bai sani ba. Ana sana aka cire sunansa daga jikin jerin sunayen wanda suke amfani da kwangila. Ko yana ƙoƙari ya kawo tunaninsa da shawararsa akan abin da yake gani yana faruwa. Shi Edad yana ciki yunwa tana ɗibansa, bai ma san cewa a halin yanzu duk duniya tana ganinsa ba. In kuma ya wasa ba jimawa zai tara wa kansa jama'a akan iyaka, kowa ya gane 'yar ƙaramar fuskarsa. Da a ƙarshe samu ya farfaɗo daga cikin zuzzurfan ɗimuwar da ya shiga. A'a, wannan ba abu ba ne ba da zai yiwu. Kwata-kwata ba abu ba ne ba da zai yiwu. Kwangilanmu a kan iyaka kwangila ce wacce take cikakkiya ta haƙiƙa, wadda kuma ba ta da targaɗe ko wani gurbi na rauni ko mun ƙanƙantarsa. Ko da a ce aiki aka tura shi na ƙarƙashin ƙasa, ni zan sani, kuma wannan dutse da yake hannunmu zai sani. Nan da nan sai tattaunawa ta juye zuwa wani ɓangaren. Za ka iya cewa a dukkanin kan iyaka, duk da yake cewa suna da saɓani a tsakaninsu, to amma dai idan da za ka juye ka juyo akwai abubuwa da suka haɗa kai a kai. Ai shi sa ma ake zaune ba tare da yaƙe-yaƙe ba. Tangarɗa ga kowace kwangila a tsakanin kan iyaka baki ɗaya, to tangarɗa ce wacce ta shafe su gaba ɗaya. Ainihin ƙarfinsu a kan iyaka, idan ka ɗauke adadi da suke da shi na ma'abota izza, matakin Armed Conquerors da sauransu, ainihin ƙarfinsu yana samo asali ne daga dungeons. To amma kuma ainihin dungeons ɗin, shiga cikinsu, kula da su, dukkaninsu yana da alaƙa da fasaharsu ta kwangila. Har ma za ka iya buga ƙirji ka ce mallakar dungeons ɗin sun mallake su ne saboda fasaharsu ta kwangila, kuma ƙarfinsu daga dungeons ɗin yake. Idan ba fasahar ta kwangila ba za su iya riƙe dungeons ɗin ba. Wani ne zai zo ya ƙwace. Ɓarayin dungeons ma sun ishe su. Saboda haka komai dai yana komawa kan wannan fasahar ta kwangila, kuma dukkaninsu bakinsu ɗaya. Kowane gida za ka tarar akwai fasaharsa ta kwangila.
Kuma abu guda ɗaya da suka sa hannu suka yarda da shi shine in dai akan iyaka ne, to su su kaɗai ne suka yarda wani ya amfani da fasahar turɓaya. In dai wannan mutumin ba gidan Bayir ba ne suka ba shi dama ya amfani da fasahar turɓaya, to ba a yarda rayuwarsa ta kasance akan iyaka ba, sai dai ya tafi wani wajen. Tun da yake babu wani wanda yake kan iyaka da ya isa ya gaba ya ce zai shiga ciki ba tare da izininsu ba, ba tare da izinin na samansu ba, to sai dai mutum ya koma baya ya fita daga ciki, ya koma gefen kan iyaka. A nan ɗin ma kuma sai sun lalubo ka, sun kai ka har lahira, sun tabbatar da a ina ka samu wannan kwangila. Yanayin yadda tsarin duniya yake a yanzu, za ka tarar a ko'ina a rufe yake. Mutanen da suke da iko a wajen sun rufe wajen ruf. Duk wani wanda yake da motsi sai da yardar su. Komin yadda kake tunanin ka ɓuya, fasaha ɗaya za ka yi amfani da ita su gane daga gidan da kake. Idan da a ce ba daban haka ba, ai da tuni ma'abota izza wanda ba sa tare da su sun samu ƙarfin da za su danne su. Ƙungiyoyi na 'yan tawaye, ƙungiyoyi na ɓarayin dungeons, da tuni sun yi ƙarfin da za su iya yin kafaɗa da su. To amma wannan ƙarfi na kwangila wadda suka yi kama-kama suke karewa, ita ce take ba su wannan dama. Saboda haka dai za ka iya cewa wannan abu ne ba wai gidan Bayar kaɗai ya shafa ba, a su ma ya shafe su. Saboda haka nan da nan yanayin tattaunawar ya juye. Da a ce Edit da gaske baya kan wannan list ɗin, kuma tabbas gashi yana sarrafa fasahar turɓaya, to fa akwai babban matsala a hannunsu. Idan suka bar mutum ɗaya wanda ba daga gidansu ya fito ba ya sarrafa fasaha, suka yi shiru ba su yi maganin abun ba, to gobe ma wasu ne za su ƙara bayyana. A wannan lokaci mutane suna ta ƙarasowa bakin wannan dungeon ɗin ba ƙaƙƙautawa. Ya bayyana ƙarara a bayyane ga waɗannan ƙungiyoyi cewa fa idan fa ba su yanke shawara da wuri ba, za su makara. Makaran ma kuma ba kaɗan ba. Saboda haka nan suka ajiye batun wannan kwantiragi a gefe, suka kuma fara zaɓar ƙungiyoyi na mutum uku-uku wanda za su tura. Ƙananan demons ɗin sun zaɓi Armed Conquerors daga cikin ƙabilun Lion King da kuma ƙabilun Tiger King da kuma ƙabilun Batman. Su kuma mutanen da ake kira da 'yan tawaye masu baƙaƙen kayan sun takura akan cewa fa tabbas sai sun tura ƙungiyoyi guda uku, mutum tara kenan. Saɓanin kowa da yake tura guda ɗaya. Dalilinsu shine kusan 1/3 na gabaki ɗaya dungeons ɗin nasu ne, saboda haka suna da wannan dama. Bayan dai a ƙarshe an ta kai komo, sai da aka haɗa ƙungiyoyi har guda takwas. Wannan mutane da ake kiransu da 'yan tawaye sun samar da ƙungiya guda biyu. Sannan kuma ragowar ƙungiyoyin guda shida wanda suke wajen, su kuma sun samar da ƙungiya guda ɗaya. Sannan sai kuma su kuma mutanen da suka fito daga ƙananan demons ɗin su ma suka samar da ƙungiya. Akwai tattaunawa da suka yi ta yi a kan ƙungiyar su Dario wacce take ciki kafin ma su zo. Tunda yake dai Dario ya fito ne daga gidan Faira. 'Yan tawayen suna ji a jikinsu cewa ai gidan Fairas bai kamata ma su sake tura wani ƙungiyar ciki ba, saboda idan suka tura zai zama suna da guda biyu kenan, kuma dungeons ɗinsu da aka sata ba su da yawa. A ƙarshe ragowar ma'abota Izza Adventurers wanda suka zo, su ma sun fara tayar da ƙayar baya, suna so dole a ba su gurbi yadda za su shiga ciki. To amma kuma al'amarin na waɗannan ƙungiyoyi guda bakwai da suka ware gefe, gidaje ne manya-manya da suka fi kowanne ƙarfi a wannan kan iyaka. Saboda haka babu yadda ragowar ma'abota Izzar suka iya.
Duk da yake sun san cewa idan dai har suka ci gaba da zama a wajen, mutane suka ci gaba da ƙaruwa, to dole dama za ta ƙara samuwa. Kuma in dai suna wajen, to akwai yiwuwar su samu damar shiga. Bayan ɗan lokaci sai al'amari ya fara juyewa a bakin shiga wannan dungeon ɗin. Mutanen da suke wajen suka rabu gida biyu. Akwai waɗanda suka mai da hankali akan kallon faifan bidiyon da yake faruwa. Akwai kuma waɗanda suka mai da hankali akan tanƙwashe ƙafa, su rufe ido, su fara zuƙan nature energy a ƙoƙarinsu na shiga halwa. Wanda suka mai da hankali wajen kallon faifan bidiyon, wasu ma har irin ayar da sun ɗauko sun fara naɗar faifan bidiyon na wasu muhimman abubuwa da suke hawan na farko. Waye bai san kasuwar bayanan dungeon ba? Kusan kowane gari idan ka je za ka tarar suna da babban dungeon wanda akwai ranaku da ake barin mutane, wasu 'yan kasuwa, wasu baƙi su zo su biya kuɗi su shiga. Hanya ce ta neman kuɗin shiga mai yawa da kowane gari yake amfani da ita. To amma ka shiga dungeon ɗin da baka da wani bayani a kansa ba ƙaramin sharri ba ne. Wani lokacin za ka je ka tarar da aljanun dabbobi masu tsananin sharri, masu zubar da guba, wadda wannan guba komin ƙarfin ka ko da ka fi su ƙarfi za ta iya kashe ka. Wannan dalili sai yasa akwai mutane waɗanda kasuwancin da suke kenan, suna tattara bayanai akan dungeons da suke waje. Idan ka zo za ka shiga, kafin ma ka je ka biya kuɗin shiga sai ka fara fitan musu da kuɗinsu, sun baka bayanai waje kaza ka kiyaye da kaza. Duk da yake ko da gari akwai sojojinsu wanda suke taƙaice iya bayanin da suka yadda a siyar. Sannan kuma duk kuɗin shigar da za a samu sama da rabi nasu ne. To amma kuma duk da haka za ka tarar mutane suna siyan waɗannan bayanai a kuɗaɗe masu tsada, saboda bayani guda ɗaya sai ceci rayuwarka ya kuma sa ka samo longevity shekaru sama da ɗaya ko biyu ko uku. Wannan masu naɗar bidiyon suna amfani da irin ɗinsu mai tsada. Ga dukkanin alamu wakilai ne na wasu 'yan kasuwar da suke siyar da bayanai na dungeons. Da dama daga cikin suna ji cewa lokaci ne kawai ya rage kafin a waye gari waɗannan manyan gidaje guda bakwai sun tarwatsa wannan dungeon ɗin, sun ƙwace dungeons ɗinsu, sun mai da su gida. Idan suka riga suka naɗi bayanan, shi kenan sun samu. Nan gaba za su iya sayar da shi a kuɗaɗe masu tsada. Saboda haka dai nan da nan waje ya fara rarrabuwa, kowa yana abin da ya ga dama. Bayan ɗan lokaci Tyrant wanda yake ciki fashewa ya yi da dariya, dariya irin tasu ta dungeons. Ya ci gaba da ƙyaƙyatawa, kusan al'amarin dai da yake so ya faru ya faru. Shirinsa ya fara tafiya a kan ƙa'ida. Ƙungiyoyi guda takwas wanda yanzu yanzun nan suka shiga da kuma guda biyu wanda suke ciki, idan ka haɗa sun haɗa da ƙungiya 10 kenan. Tyrant ya yanke shawara dukkanin waɗannan ƙungiyoyin zai jefa su ne akan hawa na farko. To amma kuma kowane ƙungiya daga cikinsu zai ware shi zuwa dungeon daban. A matsayin da Tyrant yake kai yanzu da ƙarfin da yake da shi, aikata wannan abu abu ne mai sauƙi a wajensa. Yanayin yadda jikin dungeons yake, duniyar da take cikinsu duniya ce ta musamman, kuma idan dungeon yana da ƙarfi zai iya samar da kwatankwacin irinta. Kai ka ce maimaita ta yake yi ya samar da komai a cikinta. Sai ya samar da ita sau biyu, sau uku, sau huɗu, ya danganta da ƙarfinsa. Kuma in ya tashi dukkaninsu zai iya haɗe su su dawo waje guda. Duk a cikin wannan duniya ta sarari na dungeon ɗin abu ne mai sauƙi su yi haka. Sai dai kuma bayan ɗan lissafi sai Tyrant ya fuskanci akwai matsala. Na farko, sake ninninka wannan dungeon guda ɗaya ya samar da irinsa zai cinye masa ether da life energy da yawa. Sannan kuma ya kasance dukkanin ƙungiyoyin guda 10 da suka shiga suna kan hawa na farko ne. Zai zama duk sirrikan hawan sai sun bayyana in dai har zai nuna su akan faifan bidiyo. Nan da nan sai ya shiga lissafi.
Bayan ɗan lissafi sai yanke shawara, to akwai wasu dungeons ɗin wanda suke mataki ɗaya da wannan. Bayan haka kawai sai ya zazzaƙulo su, dukkaninsu tier 1 dungeon ne. Da ya niyyar ya ƙara musu ƙarfi ya tura su sama, to amma yanzu bari ya amfani da su. Kowanne ɗaya daga cikin wannan team ɗin sai ya jefa su zuwa dungeon guda ɗaya. Kuma kowanne tier 1 ne. Amma kuma dungeon ne mai zaman kansa. Tunda yake faifan bidiyo guda ɗaya ne yake waje, ya yanke shawara zai dinga caccanzawa. Duk lokacin da wani sirri yake niyyar bayyana, sai ya ɗauki faifan bidiyon na wajen sai ya sako wani. A lissafinsa babu wani guda ɗaya da zai rayu a cikinsu, saboda haka da abin da suka sani ba wai fitowa zai yi waje ba a san shi. Bayan ɗan lissafi ya yanke shawara tabbas hakan zai yi. Kafin ka ce mai wannan ya ɗauki ƙungiyar da Dario yake ciki ya jefa su cikin wani dungeon da ake kira da Mira, yayin da shi kuma Edad da shi da tim ɗinsa suka faɗa cikin dungeon da ake kira da Lancel. Su ma ragowar ƙungiyoyin duk faɗa suka yi ragowar ɓangarori. Kafin ka ce mai wannan, Dallas ya yanke shawara duk bayan minti guda zai dinga canzawa ya sako wata ƙungiya. Sannan ko da adadin bai cika ba ko ya wuce, idan akwai wani sirri zai ɗauke shi sai ya sako wani. Ta haka mutanen da suke waje za su ƙayatu, mutane su ƙara taruwa. To nan za mu dakata a wannan karatu na littafin Kundin Ɗan Masani. A biyo mu a karatu na gaba.